أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك ونعم عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a nan masallacin Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhu. Yau muna maraicin Litinin 19 ga watan Ramadan, shekara ta 1444, 10 ga watan April, shekara ta 2023. Za mu soma da amsa tambayoyin da suka ɗan taru kaɗan, sannan mu shiga sabuwar sura wadda ita ce Suratul Mumtahana go. Wanda ya ce, a to, adda magiya da roƙo, don girman Allah a karanta min tambayata. Da shi ya fara, na gode. Assalamu alaikum, Allah ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, amin. Malam, wallahi ina cikin matsala babba. Yau kimanin shekara 8 da yin aure na. Amma fa ba auren soyayya ba. Wannan namiji ne ko mace? Abin da muka sani mafi yawa mata su ake ma aure ba suna so ba ko? Namiji ana tilasta shi a masa auren ki. Kamar da alama namiji ne. Rashin son shi ya kawo ni na kasawa matata adalci ta wasu ɓangarori da dama. Kaga namiji ne kenan. Yanzu malam ta kai ni ko shawarta na daina gani. Gabaki ɗaya ina so in sake ta. Amma kuma muna da yara uku da ita. Kuma wallahi malam, in har muka ci gaba da zama da ita, to tabbas sai gudanmu ya faɗa cikin bala'in zina. Wal iyazu billah. Malam, wallahi bana son ta. Ita kuma Allah ya jarrabe ta da sona sosai. Wannan fa ita ce jaraba. Wani ya ce ulliqtuha aradan wa ulliqat rajulan ghairi wa ulliqa anha dhalika ar-rajul. Duniya ba wanda nake so sai ita. Ita kuma wani a can tana tsananin mutuwar so, shi ko ta yake so ba ita ba. Rayuwar kenan. To fa malam, ina da matsalar inda matsalar take yaran mu. A tsanannu ko ne ne? A'a. Sona da tsananin yaran mu da tsananin sona da take yi duk ba za su ɓace ni ba a gaban Allah akan haƙoƙinta. Malam, me mafita? Ga irin wannan tambaya gaskiya shawar ta mutum ya zo a tattauna da shi ko? Akwai ƙarin tambayoyin da ya kamata a yi mashi, in ya ba da ansa su ta ciki sai a samu mashi mafita. Muradi dai shine Allah bai yadda a zauna babu so ba game da aure. Soyayya ita ce jigo, waje ala bainakum mawaddatan wa rahma. Yanzu shi rahamar ta rage, tausayin ta yake yi da 'ya'yanta, amma babu so. To in akwai so babu tausayi, ko akwai tausayi babu so, aure baya tafiya. Yadda Allah ya tanadi aure haka ya tanadi sake. Don haka a yi duk yadda za a yi a dawo da soyayyar nan in tana yi. In ba ta yiwu ba, to duk yadda ya so ya yi rahama da tausayi gare ta ba zai mata adalci ba. Amma dai ba za mu yi masa hukunci abin da zai ba, sai ya zo ya same mu mun ƙara bincika shi yanayin zamantakewar su, mun kuma ba shi wasu shawarwari a aikace da zai je ya fara yin su. In ya so idan ba su yi aiki ba, sannan mu ba da shawarar rabo sun yi ta maslaha. Wanda ya ce assalamu alaikum, ya ibada, Allah ya karɓa mana. In mutum ya samu zama na ƙarshe a sallah, in ya cika, wallahi ban gane wannan, in ya cika da a sake samun jin, oh to ina ji yana so ya ce ne mutum ya zo sallah sai ya tarar da ana raka a ƙarshe, zama na ƙarshe, da ya bi wannan sallar da ya wani sabon jam'i, wani ya fi? Kun fahimci tambayar? Hausa ba ta fito ba, amma dai na gane manufarsa. To idan mutum ya zo ya samu wani juz'i na sallar liman, ya samu jami'i. Sai dai malamai sai saɓani wani juz'i ne. Akwai masu cewa sai ya samu raka ɗaya, ko kuma sai ya samu sajjaddai duka biyu. To amma mafi inganci shine duk wani yanki na sallar liman da ka samu, ka samu falalar jami'i.
Sai ka ɗora a kai. Haka in ya samu tahiya ta ƙarshe, to ya ci gaba ya bi liman, ya fi ya tsaya jira a yi sau na biyu. Saboda na biyun in ba bisa lalura ba ma ba a so sa. Akwai hujjoji na shari'a da ke hana ma a yi jam'i biyu ga masallaci guda. To amma inda uzuri da lalura an yadda a yi, to amma wanda ya riga ya samu jam'i, ya samu wani yanki na sallah, to mafifici ya bi liman, wallahu a'lam. Yace na samu wata jarrabawa, amma kullum in na tuna sai na riƙa jin kamar Allah bai kyauta min ba. Inna lillahi wa inna ilaihi. Ina da laifi akan haka? Kai ma ka san kana da laifi. Domin ba jinga kai da Allah bai yi ka ko? Kai bawa ne, tsurar bawa, wanda yake don ganin damarsa, ba tare da ka roƙe shi ba, tare da kuma wani ya roƙe shi ba. To kaga har ka ji kana da wani haƙƙi a kansa na in yayi maka kaza bai kyauta ba. To ina ga akwai wauta a ciki, akwai jahilci a ciki. Halittar ka kawai da yayi ya baka numfashi, da zaka karar da rayuwarka kana sujuda kana godiyar Allah, baka gama godewa ba. To kai da ni'imomin sa ma baka gama gode masu ba, kana tunanin har kana da wani haƙƙi na in Allah ya maka kaza bai kyauta ba? Wannan shi ɗaya na so ya wasa da hankalinka, ya kamata ka dawo matsayinka. Ka san cewa kai bawa ne ga Allah mai yadda ya ga dama da kai. Tare da haka Allah mai jinƙai ne a gare ka. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai jinƙai ne, mai tausayi gare ka. Saboda haka idan yayi maka wani abu wanda bai maka daɗi ba, to labudda akwai dalilin da ya sa ya maka shi. Allah bai son ka wahala haka ɗai babu dalili. Allah bai son ya taka takura haka ɗai babu dalili. To wani lokaci dalilin zaka iya sanin sanan gaba, wani lokaci ba ma za ka sani ba. Jiya wata ta min tambaya ita ma makamancin wannan. An nace mata ta yi istighfari. Wai ta daɗe tana roƙon Allah kamar bai ji bai gani, wal iyazu billah. Nace a wa wannan magana, wai kamar bai jin ka bai ganin ka. Nace ta yi istighfari kafin mu ci gaba da magana, saboda ba ƙaramin hatsari ba ne har kai a matsayinka na bawa wanda ba kowan kowa ba. In yanzu ya murƙushe kai jefa ka jahannama, ba wanda ya sai ce masa kala, ba ma mai kowa tuna ka har abada abadi. To wanda a haka kuma kai mallakinsa ne, property ɗinsa kake, ba ka da wani haƙƙi ga halittarka, ba ka yi komai ma Allah don ya halicce ka ba. To kaga har ka dawo kana irin wannan tunani, akwai hatsari. Wannan wato waswasin shaiɗan. Shaiɗan ne yake wasa da zuciyar mutum. Baka na farko dai ka yi istighfari da irin wannan tunani. Na biyu, ka ajiye kanka matsayinka na wanda Allah ya ka don ganin damarsa, kuma yadda ya so haka zai da kai, la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalu. Sannan ka kyautata masa zato. Duk inda kaga ka shiga wani hali da baka ji daɗi ba, ka ɗauka akwai muradin da Allah ya sai maka ka. Wataƙila ya raba ka da wani hali da ya fi wannan hatsari ne. Wataƙila yana gwada ka ne don ka cancanci wani matsayi babba wanda baka ma tsammani. Wataƙila lada za ka samu, wataƙila wata ɗaukaka za ka samu, Allah kaɗai ya sani. Wanda ce assalamu alaikum, Allah ya ƙara wa malam lafiya. Lifiya ya sa, amma dai Allah abin da ya yi a zuciyarsa ba wanda ya rubuta. Malam, aure ne aka yi, bayan wata 4 sai laulayi ya kama amarya a sha. Amma na laulayi ko da wata 2 ai ko? Da aka je asibiti sai likita ya tabbatar da ciki ne wata 5. To. Aure wata 4, ciki wata 5. Amma ka san likitoci na kuskure fa. Ni ɗin nan na san matar da ta ƙara sama da kwana 60 ga EDD ɗinta. Ka gane kure aka yi. Sama da kwana 60, abinda ta haifa yanzu na san ya kai jami'a, tsohon labari ne nake. Ba nan Sokoto aka yi shi. Ban iya tuna abin ta haifa, namiji ne ko mace, amma dai na san mijinta ya mutu ya bar ta da ciki. Mun sa an yi scanning sai aka ba mu EDD ɗin, amma sama da kwana 60 ta ƙara akan EDD ɗin. To kaga ashe likita na kure. Amma dai bari mu je mu ci gaba da abin da ka faɗi a tambayar ka. Yace da aka dawo gida sai surute suka tashi. Sai amaryar ta ce cikin namijinta ne. To ta san lokacinsa kenan. Shi ma ya ce nashi ne. Allah gafarta malam, me matsayin auren da kuma abin da ke cikin? Allah ƙara malam lafiya da ilimi mai albarka. To gaskiya wannan tambayar tana da ma'ana ƙwarai da gaske. Yanzu kun gane ta tabbata ciki kafin ɗaura aure yake. Haka ne ko ba haka? Saboda likita ya ambaci lokacinsa kafin ɗaura aure. Sannan da ita da shi duk sun yarda kafin ɗaura aure ne.
Amma kuma sun yi ikirari cewa nasa ne. To matsalar ta zo da sauƙi. Zan muku fatawa da abin da shi ne ingantacce mafi rinjaye, ba dole ne shi malamai suka fi sani. Wannan matsala mun tattauna ta a cikin AMJA, American Muslim Jurist Assembly, wanda ya ƙunshi manya-manyan malamai na duniya na wannan lokaci. Wasu sun mutu yanzu, irin Muhammad Wahba Az-Zuhaili ya rasu, Qardawi ya rasu, akwai wasu da dama sun rasu. Amma manya-manyan malamai ne na duniya. Ina da membership a wannan ƙungiya, to kuma na halarci zaman da aka tattauna wannan ƙadiyya, aka gabatar da takardu 60 da wani abu na malamai, kuma ƙarshe aka cimma matsaya cewa idan an ɗaura aure da ciki, auren ya inganta. Na farko, auren ya inganta, saɓanin da muka sani Malikiya. Na farko, auren ya inganta. Na biyu, wannan cikin ana iya halastar da shi idan mai shi ya tabbatar da shi kuma shi ne mai auren. Wannan matsala ta taso ne saboda wannan kwamiti na faɗa muku yana tattauna matsalolin musulmin Amerika. Sai ɗan Saudiya misali ya tashi ya tai Saudiya, ya tai Amerika wurin aiki, sai ya samu baturiya su riƙa dadiro shekara 7, 8, sai aikin sai ƙare, ko ɗalibta misali. Ko da zai dawo tana da 'ya'ya biyu ko uku da shi, kuma babu aure. Sai ya ɗauki kuɗi ya bata, ya koma shi Saudiya, ta kuma sai ta ɗauka ta miƙa ma coci. To kun ji dalilin asalin wannan fatawar da har malamai suka yi bincike mai zurfi a kanta. Suka ce na farko dai ana son lokacin da za a ɗaura aure da mace a tabbatar da bata da ciki. Don haka aka ce idan tana zina ta yi bara'a. Ita kanta bara'an nan babu ta ga nassi na shari'a, amma ta samu asali ne daga auren bayi. Yau aka gama yaƙi da mushrikai, an tattaro mata guda 70 ko guda 120, sai aka rarrabe ma bayan Allah muminai. Daga yau ta zama mallakarka, ko ba haka ba? To jiya aka kamo ta, shekaran jiya ma mijinta ya kwanta da ita, mushriki. Yanzu ta zama mallakinka. Sai manzo Allah ya ce kada a taka su, kada a yi amfani da su a matsayin bayi har sai sun yi jini, sun yi tsarki. Don me? Don a tabbata ba ta da ciki. Kaga ashe ana mallakarta ba tare da an tantance tana da ciki ko ba ta da shi. To inda za ta tabbata tana da ciki, me za a yi? Sai a ce tana nan matsayinta na kuyangarka, amma kar ka sadu da ita har sai ta haihu. Don Allah ya hana a haɗa ruwan wani da wani ga mace guda. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir fala yusqiyanna zar'a ghairihi. Mumini bai ɗaukar cikin wani ya rinka shayar da shi ruwa, zai zama ruwa biyu, ba a yadda da wannan ba. Amma in ta haife shi an san uban shi ko kai kuma daga nan ta zama ‘yantatta, barrantatta, sai kamar. To daga nan sai malamai suka ce to in aka auri mace tana zina ba, ba inda shari'a ta yi magana wani, ba wani nasi akan wannan daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai malamai suka ce to tun da bauyar da ka mallaka kana bari ta yi tsarki, haka mace in ka aure ta ita ma a tabbatar da ta yi tsarki. To anan kun ga sai Malikiya suka ce ta fara tsarkin sana ɗaura auren. Amma shi da za a bashi baiwa ce aka sai ta yi tsarki sannan a bashi? Kenan babu laifi a ɗaura auren, amma ba zai sadu da ita ba sai ya tabbatar da bata da ciki. To idan aka ɗaura aure kuma ta tabbata akwai ciki, sai mu ci har yanzu auren yana nan, a bari ta haifu. Idan ta haifu, in ba a san mai shi ba, yaro shege ne. Idan ma an san mai shi, tunda babu aure kuma dai har yau shege. Amma idan wanda ya ɗaura mata aure shi ke da cikin, to nan ne malamai suka tattauna, aka fitar da cewa ya halatta ya yi wato ilhaƙin wannan yaro ko istilhaƙi, ya mayar da shi cikin iyalansa tun da daman shi ya kawo shi duniya. To wanne ne Allah ya hana? Tabanni, ka gamu da ɗan da rana tsaka ka bai da shi ɗanka. Sai Allah ya ce uduhu li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini mawalikum.
Ɗan da an san uban shi ko kuma ba a san uban shi ba, ka ɗauka ka mai da shi naka, Allah ya hana. Amma ɗan da naka ne ta hanya maras kyau, to yanzu kuma ka tuba har an yi aure, to ya halatta ka mai da shi naka. Na yi muku fatawa da abin da yake shine mafi rinjaye, amma kuna so maganganun malamai da tafsilat da dalilai, to ku shiga wannan website na AMJA, American Muslim Jurist Assembly, sai kun gaji da karatu. Za ku gansu da yawa. Ina zaton ko 2003 ne ko 2004 aka yi wannan seminar ɗin a Alƙahira. Don haka wannan mai tambaya, an yi aure da wata 4, ciki wata 5, miji ya ce nashi ne, ita ma ta ce nashi ne, sai a bari ta haifu. Yanzu ba ya saduwa da ita domin ruwansa na yanzu bayan ɗaura aure na halas, wancan na asali na haram ne. Ba zai sadu da ita ba sai ta haifu. Za su ci gaba da zama aurensu, aurensu ya yi, amma ɗa in ya so sai istilhaƙinsa. Kuma idan ya yi hakan ya samar da maslaha, saboda kai ka kawo shi duniya. In baka ɗauke shi a matsayin ɗa ba, za ka tozarta shi, zai wulaƙanta, wataƙila ma ya zamo ajalinka. Domin ni ina da shaidar wani yaro wanda aka haifa ba da hanyar aure ba, ya san wanda ya haife shi, kuma an kawo min shi yana shirin nemo kidnappers su kama baban shi. Kaga da ya jawo shi iyalan shi, haka za ta faru? Ba za ta faru ba. Wanda yake son cikakken bayani sai ya duba littattafan fiqihu, domin wannan ina fatawa ne da abin da na yadda shine ingantacce, amma matsala ce mai saɓani da hujjoji da dalilai daban-daban. Alaikum assalam. In ka bai da shi ɗanka zai gade kai, shine istilhaq. Shine muka ce yana da bambanci da tabanni. Yana da bambanci da tabanni. Tabanni shine ka ɗauko ɗan da ba a san uban shi ko kuma ɗan da an san uban shi ba kai ba. Amma wannan ɗanka ne, ka san biologically kai ka haife shi, amma ta hanya maras kyau, ya halatta ka mai da shi halastaccen ɗa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara malam lafiya da ilimi mai albarka. Amin. Dan Allah malam, me hukuncin wanda yake yin waya da yariyar da aka yi masa baiko, engage, a cikin watan azumi? To. A su engagement. To me yasa ba auren ba kafin azumi ba a wuce wurin? Fira iri-iri ce. Idan fira ta kasance babu kaɗaituwa, babu tsiraici, babu batsa, babu shashanci, akwai limit ɗin da take halarta, babu laifi bayan an yi engagement ka riƙa gaisawa da ita. Babu laifi ka yi waya da ita. Babu laifi ka je gidansu ku zauna babu kaɗaici ku yi fira. Amma dai a taƙaita. Domin firarrakin nan suna jawo matsaloli da yawa, kun sani. Wani malami ya ba mu labarin wanda suna cikin fira aka ga ɗan busuru da ya sheƙo da gudu ya kuka da wandon abokin fira. An cire an jefa bisa kansa, shi ko sai zabura ya ciki gida. Ana samun matsaloli. To da haka in dai waya ce ko fira ce tsaftatacciya wadda babu keɓanta, babu tsiraici, babu alfasha, to akwai limit ɗin da take halarta ko a cikin azumi ne ko ba a cikin azumi. Amma dai kamar yadda ce, musamman waliyan mata su yi hankali. Ba da wannan ƙofar ya sha haifar da ɓarna mai yawa. Tare da haka ya kamata sani engage ba ɗaura aure ba ne. Don haka bai halarta ko ya tsanta ka taɓa. Ko ta ce yanke min ƙumba, bai halarta. Ko kai ka ce ta yanke maka, bai halarta. To kaga fira ta magana baki, shedan ko ita zai amfani da ita, sai a je zuwa ga waccan muguwar fira. Assalamu alaikum. Allah ya taimaki malam ya karɓa ma ayyukan ka ya yafe maka kurakuran kai. Amin ya rabbal alamin. Malam, dan Allah dukiyar waƙafi ana fitar mata da zakka? Yiwa ita ma zakka ce. Ana fitar da zakkar zakka. Dukiyar waƙafi sadaka ce, ta Allah ce. Zaka ba a fidda abin nan a cikinta. Shi yasa kace gwamnati ba ta fidda zakka. Ma'ana dukiyar gwamnati ba a bata zakka. Saboda daman ta al'umma ce. Ita kanta matsayin zakka take. Zaka ba a fidda mata zakka. Sai dai ce malam, don Allah ka ƙara ma wasiyarka lokaci wadda ka yi in Allah ya karɓi ranka. Don akwai masoyanka da za su zo daga wurare masu nisa. A, to kai ina ruwanka kuma? Ni na ce in na mutu kowa ya tsaya inda yake, ba sai kowa ya taho ba. Me na damuwa? In nesa kake yi min addu'a daga can.
Ko ba a karɓa addu'a sai ka taho Sokoto? Waye san ma ina zan mutu? Babu wanda ya sani ko? To mu dai Allah ya mana ƙarshe mai kyau. Amma ni dai wasiya ta ita ce, don Allah kar a yi min zaman makoki, kuma kar na nesa su taso su taho su yi addu'a daga can, ya isa ya wadatar. Idan su don ƙashin kansu suka yi, ba ni na sa su. Assalamu alaikum, Allah ya gafarta malam, Allah ya ƙara nisan kwana da tsabar tsarkakakkiyar bauta, amin. Menene hukuncin azumin wanda bai kwanta barci ba har sai da ya ji cewa an samu ganin watan Ramadan? Wannan tana tun farkon azumi kwana. Daga menene? Daga bakin mai alfarma sarkin musulmi. Amma sai ya manta bai kwanta da niyya ba sai da ya zo wurin yin sahur. Sannan ya niyya, to shi ya hukunci azumi sa? To da farko dai duk wanda ya ji sanarwa an ga wata, in dai mai azumi ne, ya riga ya yi niyya. Sai wanda da ba ya da niyyar azumi. Misali matafiyi kake, kaga ba lalle kana da niyyar azumi. Ko kuma mace ce a cikin rashin tsarki take, kaga ba lalle tana da niyyar azumi. Amma duk wanda ka azumi kuma ya ji wata ya tsayu, wannan jin sanarwar shi an niyyarsa. Na ɗaya kenan. Na biyu, niyya tana kulluwa ne a dama lokacin sahur. Sai ce wai bai yi niyya ba sai da ya zo lokacin sahur. Ai dama lokacin sahur ake so niyya ta kullu. Muradi dai kada alfijir ya keto ba ka da dai azumi. Idan haka ta faru, azumin ka inda na farilla ne babu shi. Malam, menene hukuncin ajiye Alƙur'ani saman kafet ɗin masallaci? Alƙur'ani na cikin sha'airullah, girmama su ake, darajanta su ake. To girmamawa na nufin sai an ɗaga shi sama, ko tana nufin kar a aje shi bisa wuri mai najasa ko mai ƙazanta, ko tana nufin kar a yi wasa da shi? Ya danganta ga yadda ka fassara. Ni dai a fahimta ta, idan kafet ɗin masallaci na da tsarki, don ka ji Alƙur'ani kana karatu, babu laifi. Akwai masu tsanantawa kan wannan a Makka ƙwarai da gaske. Lokacin muna har da Alƙur'ani, sauka biyu nake yi ta muraja'a kullum cikin watan azumi. To kaga a ce sauka biyu amma kana riƙe da Ƙur'ani sama baka ya aje shi, abu ne mai wahala. Da na aje kuma yanzu wani zai taso. Mustapha Aliminu muna kusa, muna tare da shi, wata rana ya lura da yawan wannan, sai ce duk wanda ya zo magana in ce mai ina da fatawa, in yi mai wata tambaya da za ta kore shi, sai in kore shi. Zaka da mutum ya zai ce, aha, daman kai malami ne, ina da fatawa ina. To da ya ji fata sai ya gudu, sai su ƙyale su. Wasu tsananta su, wani ma da gudu zai taso, wai kai kai banna ka aji Alƙur'ani, sai ya cafke shi, ɗaga shi sama. To kaga mutumin da ko da awa 2 zai yana karatu kace bai miki kafa. Ai yawa kuma ba a miki kafa a fuskanci alƙibla. Yana cikin abin da suke tsanantawa sosai, musamman a Madina. Da ka miki kafafunka wani zai zo buge maka, wai ya za ka fuskanci alƙibla ne? To duk waɗannan abubuwa ne na ladabi, ma'ana ya danganta ga yadda ka fassara su. Ba wani nassi da ya zo na shari'a cewa kar ka aji Ƙur'ani ƙasa ko da wuri mai tsarki ne, dole ka ɗaga shi. Ba wani nassi da ya zo cewa kar ka miƙe kafafunka ga alƙibla. Kawai dai malamai na cewa yana cikin ladabi ka tankwaye ƙawawu ka gyaggyara. To in na gaji fa, ga azumi ne duka duka baccin awa 3 nake, sauran awannin nan gaba ɗaya na tare masallaci na karatun Qur'ani awa 21. In ka cire lokutan sallah da tsarki, ina da awa 20. Ka ce ban miƙe ƙafafu, kuma ba aji Qur'ani ƙasa gaba ɗaya, kuma rungume riƙe da shi. So abubuwa ne da kullum malamai za su ce ka yi gwargwado yadda kake ganin ka girmama Alƙur'ani, ka yi ladabi a gare shi. Zaka in akwai wurin ɗorawa irin wannan, ya sunan shi, maratibi ko mana shi, kun gan shi ko? In akwai irin wannan, kaga shi kenan an huta, sai ka ɗora Alƙur'ani a kai. In babu shi, ba lalle ne ba aji Ƙur'ani ƙasa ba. Muradi dai kada a wulaƙanta Alƙur'ani. Kuma ina zaton ba a cewa wanda ya aje Alƙur'ani bisa kafin ɗin masallaci mai tsarki a ce wai da niyyar wulaƙanta Alƙur'ani. Allahu a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullah, Allah ya ji kan mahaifa, amin. Tambaya ta anan shine, ita ce, Malam, yana halatta mutum ya sha energy drinks sannan ya sallar dare, don ya sallar dare cikin karsashi? To da farko dai shan energy drinks halal ne, halal ne, amma yawaita shi na da illa, kuma illa mai yawa. Domin na farko, Sinadarin zaƙi kaɗai ke da aka narka a cikinsa yana cutar da jiki. Na biyu, wannan sinadarin mai sa tambihi, mai sa ƙwaƙwalwarka ta zama a faɗake, mai kawar da kasala, shi kuma in yawa yana da illa, domin ba kafin ne kawai, akwai wani sinadari mai suke kiransa? Abu flavor ai don daɗin baki ba shi ba. Akwai wani nicotine, nicotine wanda akwai shi cikin taba sigari, to ana sa shi, so sai ka yi hattara ka sha a lokacin da ta kama. Amma in ka ce kullum sai ka sha, to da bai cuta maka ba. Shi ko duk abin da ke cuta maka, shari'a ba ta baka izini yin sa. Allahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ala ramma mu tashi daga farko suratul Mumtahina ko Mumtahana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا عدوي وعدوكم أولياء تلقون إليهم بالمودة وقد كفروا بما جاءكم من الحق وقد كفروا بما جاءكم من الحق يخرجون الرسول وإياكم أن تؤمنوا بالله ربكم أن تؤمنوا بالله ربكم إن كنتم خرجتم جهادا في سبيلي وابتغاء مرضاتي تسرون إليهم بالمودة وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم ومن يفعله منكم فقد ضل سواء السبيل.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Suratul Mumtahana. Wannan sura na daga cikin surorin Madina, ta sauka bayan sulhul Hudaybiya. Wato haɗe da wato ta sauka ba Fathu Makka. A Fathu Makka. Sulhul Hudaybiya yana da nisa, akwai magana ta zo wadda take da alaka da sulhul Hudaybiya a ciki. Amma ta sauka ne kai hakika ne sulhul Hudaybiya din. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya daidaita da mutanen Makka cewa ba zai umra ba, zai koma. Sannan aka sa wasu sharuɗa ciki har da dakatar da yaƙi, da kuma sharaɗin cewa idan musulmi ya yi ridda ya zo Makka a ƙyale shi, amma idan ɗan Makka ya musulunta ya koma Madina a dawo da shi. To duk manzo Allah sallallahu alaihi wasallam karɓi wannan, wanda zahiri ana ganin kamar musulmi su ɗauka maka sulakanci, amma a ciki abin da ya dami manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine cewa a dakatar da yaƙi, domin shi muradin sake. In aka dakatar da yaƙi, mutane za su ta shiga musulunci, shi kuma muradin sake. To sai ya kasance bayan an gama sulhu sai wasu mata suka tafi. To sai Allah ya saukar da wannan sura wadda a cikinta yake hana a mai da mata saboda illar da ke ciki, amma kuma sai ya ce a musu imtihani. Ya ayyuhan nabiyyu idza ja'akumul mu'minatu muhajiratin famtahinuhunna, ku musu imtihani. Shi yasa a kira ta suratul Mumtahana, sura wadda aka gwada aka yi mata jarrabawa. To a nan farkon ta kuma Allah tabaraka ta'ala ya soma da maganan wala'a da bara'a, wadda ta zo bayan kissar Hatib ibn Abi Balta. Hatib musulmi ne daga cikin ashabu Badr, amma ya baro iyalinsa, matansa da ƴaƴansa, dukiyarsa Makka, ya hijira ya ta wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk Makka ba ya da dangi, shi bare ne a cikin garin Makka. Saboda haka yana jin tsoron abin da zai faru ga iyalinsa da dukiyarsa. Don haka sai ya ɗauki takarda ya rubuta wani abu ya aika musu mushrikai don ya ɗan gwada musu akwai abota, akwai soyayya, kun gane? Kamar ya faɗa musu wani nau'i na sirrin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma shi manufarsa ya za a iya kare iyalansa a can. To amma da yake takarda tana da hatsari, kuma tona wannan sirri yana da illa, gwamnatoci ba su sakaci da asirransu. Shi yasa in aka kama ɗan leƙen asiri kashe shi ake.
Da ɗan leƙen asiri da ɗan juyin mulki duk duniya za ka isko hukuncin su mai tsanani ne, ba na wasa ba ne. Ana ɗaukarsa cin amanar ƙasa. Juyin mulki cin amanar ƙasa ne. To da asiri, isar da asirin gwamnati shi ma cin amanar ƙasa ne. To wannan abin da Hatib ya cin amana ne, amma ya yi da kyakkyawan niyya. Sai Allah ya faɗa wa manzonsa, sai manzo Allah sallallahu ya kira Ali ibn Abi Talib da wasu, ya ce ku raka shi ku tafi wuri kaza, za ku tarar da wata tsohuwa akwai takarda gurin ta, ku amso ta. Suka tafi kuwa suka tarar da ita inda manzo Allah ya ce a Juhfa. Suka ce mata ina takarda da ke tare ke? Ta ce babu takarda. Suka ce wanda ya faɗa mana baya ƙarya. Don haka ko ki ciro takarda ko ki cire tufafi, ki kuma tsirara mu tabbata babu takarda tare da ki. Ka san ko wannan ba ƙaramin abu ne ba ga Balara, ya dan bata dirhami 10 ladar kai takarda. Dama matafiya ce za ta tafi Makka, amma sai ba ta tukwicin tafiya da takardarsa dirhami 10. To da ta ga babu sarki sai Allah, sai ta warware kitsonta. Ashe cikin kitso, ka dubi mata da kaidi, a cikin kitso wato ko tsirara za a mai da ita ba za ka takardar ba. To amma jin cewa za a mai da ita, to ko sun mai da ita tsirarar ba su ƙyale ta, sai dai su dawo da ita wurin manzo Allah, don tunda manzo Allah ya ce akwai takarda, lalle akwai ta. Sai dai ko zan taune ta ta yi ta haɗe. Don haka ne a je wurin manzo Allah ta yi bayani. Ƙarshe ta fitar da takarda, aka zo da ita, manzo Allah ya karanta, sai ya kira Hatib. Kafin a kira Hatib an karanta takarda majalisa, Sayyidina Umar ya fusata. Gana ce Umar ya ce manzo Allah ka bari in je in sare kan munafiki, bai kamata ya iso wurin nan. Amma manzo Allah bai hukunci irin haka da zafin zuciya ko? Sai ya aika a kira Hatib, ya ce ma Hatib, me yasa kai haka? Sai ce wallahi manzon Allah ban yi wannan don kin addini ba, ban kuma yi wannan don kafirci bayan musulunci ba, na yi wannan ne don in kare kaina, kai kuma na san Allah ka kare ka. Shi hujja sake nan, ko na tona asiri dai Allah ka kare annabi, ni kuma dukiya ta san mai kare mini ita. Manzo Allah ce sadaqa Hatib. Hatib yayi gaskiya, abin da ya faɗa gaskiya ne, iyakar gaskiyar sa ne. Wato dai wanda zai cuci addini da wauta da tunanin taimako addini zai, kun gani ko? Shi addini yake so ya taimaka, amma matakin da zai ɗauka cuta ma addini zai. To irin wannan ana yi masa uzuri don a yi gyara, amma in ya wurin Allah, Allah ya san hukuncinsa. To Hatib kam lokacin da Umar ya ce zai sare kansa, manzo Allah sai ya ce su ba yana cikin Badar ba? Yace yana cikin. Ce to ka sani ko Allah ya leƙo mutanen Badar duk ya gafarta musu? Bai kamata wanda ya je Badar a ce zai yi wani abu wanda za a masa hukunci ba. Kaga ashe a cikin musulmi duk wanda aka ce ya je yaƙin Badar to ya kai ga sojojin musulunci, shi fiye field marshal. To shine Allah ta'ala ya fara wannan sura da bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. Haka ne wa? Ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku riki makiya na kuma makiyanku su zan auliya, majibinta. Kaga nan jibinta, daga cikin nau'in jibinta shine ka faɗa ma mutum sirrinka. Daga cikin nau'in jibinta shine ka keɓe da mutum, ka bashi abinda, ka bashi wani consideration ko wata kula wadda baka ba saura ba. Sai ce tulquna ilaihim bil mawadda, kuna miƙa musu soyayya, wa qad kafaru bima ja'akum min al haqq, kuma kun san sun kafirce mu abin da ya zo muku na gaskiya. Wannan kadai ya kamata ya sa ba ku san su. Gaskiyar nan da kuka yarda da ita, saƙon nan na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuka karɓa, su sun kafirce masa. Shin wannan kadai bai isa ya sa ba ku so su ba? Allah ya ce kuma banda wannan, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum, su ne suke koro annabi da ku. Yanzu mutumin da ya kori annabin Allah daga garin su har ya isa za abokin sirrinka, har yana da matsayin da zaka gwada masa soyayya da ƙauna. Wa kad kafaru bima ja'akum min al-haqqi yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Allah ya ce kuma an tu'minu billahi rabbikum, ba abin da yasa suka koro ku daga Makka sai don kun imani da Allah ubangijin. In kuntum kharajtum jihadan fi sabili wa ibtiga'a mardati. To wanda in kuntum ina ne muta'alliq dinsa? La tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya. In kuntum kharajtum jihadan, in dai kun fito ne daga Makka jihadan fi sabili, kuna neman ƙoƙari wajen tabbatar da addini na, wabtigha mardati, kuna neman yarda ta, don haka kuka baro Makka. To la tattakhidhu aduwwi aduwwakum awliya, kar ku riƙi masoyana maƙiyana, kuma maƙiyanku su zama masoya gare. Allah ya ce tusiruna ilayhim bil mawadda, kuna ɓoye musu so, har da rubuta musu wasiƙu. Wa ana a'lamu bima akhfaytum wa a'lantum, ni ko na san abin da kun ka ɓoye da wanda kun ka bayyana. Zaka in kun ɓoye kun rubuta takarda kun ba mace, ni ko na faɗa manzo na aika an to da ita, an to da takarda. Kun san wani abin man sha'awa, matan nan ba ta iya karanta takardar nan ba. Za ko ta ce maka ta ce an bani saƙo, ba ta sa abin da sai ya zama ta yi saurin ta gumbi. Jiya mun ba ku labarin shekaran jiya ne ko saurin ta gumbi, amma ba lokacin bayan ɗauke wuta ne. Ta gumbi sarki ya kira ta ce zai aike ta gari kaza. Ya ce don haka gobe ki zo in baki saƙo zuwa ga mai gari. Ta ce to madalla ranka daɗe. Da yin sallah asuba sai ta san magarin kawai. Ta je wurin mai gari. Sarki ya ce zai aiko ni, to ina saƙo? Ta ce wallahi to ban ta yi ni amso ba. Kaga ga saurin da bai da amfani ko. So ita wannan mata ko ta tafi Makka ta ce Hatibu ya bani takarda, to me yake cikin takarda ba ta sani ba. Kaga an daƙile wannan yunkurin na isar da labari. Allah ya ce wa man yaf'alhu minkum faqad dalla sawa'a sabil. Duk wanda ya aikata wanda cikin ku to hakika ya bace daga godabin shari'a. In yaskafukum.
إن يثقفوكم يكونوا لكم أعداء ويبسطوا إليكم أيديهم وألسنتهم بالسوء وودوا لو تكفرون.
In yaskafukum, in suka sami sa'akku, yakunu lakum a'da, da sun samu dama za su gwadi ƙiyayya su gare ku. Kai yanzu kana Madina hankalinka kwance, ka ɗauki takarda wasiƙa ka aika musu ka nuna so da ƙauna, inda za su samu sa'a kwaɗo a daji kashe ka za su. Yanzu kamar informants mai kawo labarin, mai ɗaukar labarin mutane kai ma 'yan ta'adda, in sun samu sa'a sai shi ma kashe shi za su yi. Akwai ma informant ɗin da aka yi kidnapping, bayan ya gan ba da labari an zo kuma sai ka haɗa hadda shi. Allah ya ce to kenan ƙiyayyar su bayyanan na ce gare ku, ya kunar kwada za su zama su bayyana na ƙiyayya. Wa yabsutu ilaykum aydiyahum, za su shimfiɗa hannayensu gare ku don su kashe ku. Wa alsinatahum, za su saki bakin su su zage ku, su gaya muku mummunar magana, bisu'i, su faɗa muku mummunar magana. Wa waddu law takfuru, su kolin ma abin da suke so ina ma za ku koma kafirai. To mutumin da bai fata kana musulmi, ka nuna masa shi sau da ƙauna? To in kun ce a'a saboda dukiyoyinku da yayanku ne, to ga amsar wannan magana. Lan tanfa'akum.
لن تنفعكم أرحامكم ولا أولادكم يوم القيامة يفصل بينكم والله بما تعملون بصير.
Lan tanfa'akum arhamukum wala auladukum, zumunku da ƴaƴanku ba su amfanin ku. Yawmal qiyamati, ranar alqiyama. Yafsilu bainakum, Allah zai raba tsakaninku. To yaushe wanda bai amfanin ka ran alƙiyama zaka bata addini ka saboda shi? To shi yasa Allah ta'ala ke cewa innama amwalukum wa auladukum fitna. Fitina ne. Duke da kake tattariya kake tattariya ka mutu ka bar ma wasu. Wayanda kake ƙoƙarin lalle sai ka bar musu arziki, ko sai sun ji daɗi, sai sun yi karatu ƙasashen waje, sai sun ni'imtu, sai sun hau manyan motoci, sai sun shiga manyan gidaje. Yau kana mutuwa fasadi za su yi da dukiyarka. Addu'a ma sai ta gagara su yi maka. To don me irin su zaka zubar da addininka saboda su? Wallahu bima ta'maluna basir. Allah mai duba ne ga duk abin da kuke yi, yana ganin ku ba abin da ya boyo gare shi. Na'am.
قد كانت لكم أسوة حسنة في إبراهيم والذين معه إذ قالوا لقومهم إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده إلا قول إبراهيم لأبيه لأستغفرن لك وما أملك لك من الله من شيء ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير ربنا لا تجعلنا فتنة للذين كفروا واغفر لنا ربنا إنك أنت العزيز الحكيم.
قد كانت لكم أسوة حسنة يا كماتا أتي كنا da abin koyo, abin kwaikwayo, uswatun hasana, kyakkyawan koyi fi Ibrahim wallazina ma ga annabin Allah Ibrahim da wanda ke tare da shi. Daman dai addinin namu Allah ya kira shi millata abikum Ibrahim, addinin Annabi Ibrahim. Sai Allah ya ce to ya kamata zan kuna kwaikwayon Annabi Ibrahim da mutanensa dangane da tauhidi da bara'a. Idh qalu liqaumihim inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min duni. Lokacin da suka gaya mutanen su cewa mu fa mun barranta da gare ku da duk abin da kuke bauta ma ba Allah ba. Sannan suka fito ƙarara suka ce kafarna bikum, mun kafirce muku, ba mu ba ku, mun barranta da gare ku. Wa bada bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha, kiyayya ta zahiri da ta baɗini sun shiga tsakanin mu da ku abadan, kuma har abada in dai kuna kafirci, hatta tu'minu billahi wahda, har sai kun komo kun imani da Allah shi kadai, to nan kan za a daina adawa a koma soyayya saboda tauhidi ya haɗa. Ga wannan ayoyi suna nuna mana cewa addinin Allah tun zamanin Ibrahim da gabaninsa da bayansa, da zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da har zuwa ƙarshen duniya, addinin Allah shi ke haɗa ka da mutum ya zama ɗan uwanka. Da zaran tauhidi ya haɗa ku to komin raba ku ku yan uwa ne. Yaren ku guda ba yaren ku guda ba ku yan uwa ne. Launin ku guda ba launin ku guda ba, garin ku guda ba garin ku guda ba, fatin ku na siyasa guda ba fatin ku na siyasa guda ba, unguwar ku guda, kasuwancin ku iri ɗaya, duk abin da ya raba ku in dai la ilaha illallah ta haɗa ku to ku yan uwa ne. To wanda la ilaha illallah ta raba ku fa, duk tarenka da shi ba ta haɗa ku ba. Shi yasa za mu ga Annabi Ibrahim alaihi salatu wasalam nan gaba har da mahaifinsa ma sai da baranta wanda ya kawo shi duniya. Tabaraka ta'ala ya ce me?
إلا قول إبراهيم.
Illa qawla Ibrahim li abihi la astaghfiranna. Inda ba za ku yi koyi ba shine a wuri guda, shine ce wanda Annabi Ibrahim yayi la astaghfiranna laka. Ya ce in babansa da yake shirka zan neman maka gafara. Allah ba a neman mushriki gafara, sai dai a nemi Allah ya shiryar da shi yana da wa ma amliku wala la astaghfiranna laka wa ma amliku wa ma ma din ababu nan wuri na sai na Yawa, wa ma amliku laka min Allah min shay, ni ban iya mallaka maka komi ga wurin Allah.
وما أملك وما أملك لك.
To kaga irin abin da muke faɗa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi ma ya faɗa, sauran annabawa duk sun faɗa cewa fa kowa fa aqida sake fishe shi, musuluncin sake fishe shi, ba wanda zai yi kafirci sannan annabi ya cece shi ranar alƙiyama, ba haka komai kusancin ka da shi. Wa ma amliku laka min Allah min shay, zan roƙa maka gafara Allah amma ban iya maka komai, in ya so ya gafarta maka, in ya so ya azabta. Kun ga a wata ayar Allah ta'ala ya ambaci wannan, ya ce illa bin nan wa ma kana istighfaru Ibrahim li abihi illa an maw'idatin wa'adaha iyyah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillahi tabarra'a min allati inna Ibrahim la'awwahun halim. Ibrahim alƙawari ne min babansa la astaghfiranna laka, zaka roƙa masa gafara.
Amma lokacin da ta bayyana cewa annahu aduwwun lillahi, bai musulunta, tabarra aminu, sai baranta da gare shi. Saboda haka mutum duk wanda kake da shi, idan tauhidi ya raba ku, shi kenan ko rabu. To shine anan Allah yake cewa illa qaula Ibrahim li abihi Azar, kamar yadda ya zo a suratu Al-Ma'ida ko A'raf, An'am, iz qala li abihi Azara atattakhidhu asnaman aliha inni araka wa qaumaka fi dhalalin mubin. Tabaraka wa ta'ala yace magana guda ce ba mu koyi da ita ce istighfarin da Ibrahim ya ba babansa. Wannan kar mu koyi da shi, saboda shi ma bisa uzuri yayi, kuma da ta bayyana ba zai musulunta ba sai rabu da shi. Wurin ya bace ne.
ربنا عليك توكلنا.
Yawa, rabbana Alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilayka al-masir.
عليك توكلنا.
Rabbana alayka tawakkalna. Suka ci gaba da cewa rabbana alayka tawakkalna, ya Ubangiji gare ka muka dogara, wa ilayka anabna, zuwa gare ka muka koma, wa ilayka al-masiru, zuwa gare ka makoma take. Zaka mu ba mu tafiya tare da wanda yake kiyaye da kai ya Ubangiji. Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru, ya la kar ka sanya mu mu zamo fitina ko abin yin fitina ga wanda suka kafirta. Kada ka ba su ikon da suka fitine mu. Fitnatan lahum, kar mu zamo fitina gare su, su riƙa azabta mu, su riƙa gwale mu, su riƙa hana mu yin addini. Allah kar ka ba su wannan. Waghfir lana rabbana, ya Ubangiji muka gafarta mana abin da muka yi zunubai, innaka antal azizul hakim. Allah kai ne mai cikakkiyar rinjaye kuma mai cikakkiyar gwaninta, don haka don rinjayenka da gwanintarka ya Allah ka taimake mu akan kafirai, ka ba mu nasara a kansu. Sannan sai Allah ya sake maimaita wannan bayani kuma yace laqad kana lakum fihim uswatun hasana. Ka karanta ta?
لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر ومن يتول فإن الله هو الغني الحميد.
Laqad kana lakum fihim uswatun hasana, haƙiƙa a cikin Ibrahimu da mutanensa, a cikin labarin su akwai abin koyi gare ku. Amma liman kana yarjullaha wal yawmal akhir, ba kowa ke iya wannan ba sai ga wanda yake ƙaunar Allah da ranar lahira. Cewa ka barranta daga mushriki yana dan uwanka, ka barranta daga mushriki yana amininka, ka barranta daga mushriki yana mahaifinka, ka barranta daga mushriki yana abokin karatunka ko abokin hulɗarka ta kasuwanci. Wannan ba kowa ke iyawa ba sai wanda yarjullaha wal yawmal akhir, Allah har gabansa da alkiyama. Amma duk wanda dan duniya ne to bai zai iya yin wannan. Shi yasa a cikin aqidun musulunci babu wanda ƴan boko aqida ba su so kamar wannan wala da bara'a. To ya za a ce duk ba ƴan adam muke ba? Ai akwai duk, we are humans, brotherhood in humanity, to hell with humanity. Duk wanda bai yadda da manzon Allah ba to to hell with him. Babu wani sauran ƙauna da soyayya tare da shi. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa man yatawalla fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Duk wanda ya bada baya ya ki karɓar wannan aqida ta wato da'a ga Allah da bin manzon Allah da son masoyan Allah da makin makin Allah, fa inna Allaha huwal ghaniyyul hamid. Allah wadatacce ne mai cikakken wadata, bai da buƙatar bayansa, kuma alhamidu godadde ne, mai godiya ne shi, hamidu ne a zatinsa, hamidu ne a sunayensa, hamidu ne a sifofinsa da ayyukansa. Zaka abin godiya ne a kowane yanayi. Wannan sai ya sa mumine suka ɗauki caji, har sai suka fara ɗaukan matakin da ake ganin kamar ba wanda zai koma musulunta. Adawar ta riga ta zama dindindin dinin, babu tunanin gyara. Sai Allah ya ci gaba da bayani, to ba haka ake nufi ba.
Na'am.
عسى الله أن يجعل بينكم وبين الذين عاديتم منهم مودة، والله قدير، والله غفور رحيم.
Asallahu an yaj'ala bainakum wa bainal ladina adaitum minhum mawadda. Yana yiwa nan gaba Allah ya sanya soyayya tsakaninku da waɗanda kuke kyama, kuke adawa da su. Yanzu dai tunda sun ƙi musulunta, to a bayyana adawa. Amma nan gaba in Allah ya so sai ya dawo da soyayya ta hanyar me? Ya shigo da su addinin musulunci. Wallahu qadir, Allah mai cikakken iko ne. Wallahu ghafurun rahim. Kuma idan suka musulunta, Allah mai gafara ne mai jin kai, zai dawo da su ƴan uwanku kuma ya yafe musu abin da suka aikata. Don haka ba ana nufin ku yankewa da su ta babu hulɗa ba, a'a, ku yankewa da su ta babu soyayya, babu jibinta, babu ɗaukar sirrin musulunci ana ba su, babu taimako akan kafircinsu. To da haka sai Allah ya ƙara sharhi kan wannan magana, ya ce la yanhakumullah.
لا ينهاكم الله عن الذين لم يقاتلوكم في الدين ولم يخرجوكم من دياركم أن تبروهم وتقسطوا إليهم إن الله يحب المقسطين.
إنما ينهاكم الله.
إنما ينهاكم الله عن الذين قاتلوكم في الدين وأخرجوكم من دياركم وظاهروا على إخراجكم أن تولوهم ومن يتولهم فأولئك هم الظالمون.
La yanhakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hanin ku yin hulɗa don inda ba su yaƙe ku ga addini ba. Walam yukhrijukum min diyarikum, ba su koro ku da cikin gidajenku ba, an tabarruhum, cewa ku yi alheri gare su. Kenan ba dukkan hulɗa aka yanke ba, kuma ba da kowa aka yanke hulɗa. Kafiran da suke nan suna yaƙar addini, suna faɗa da shi, suna bayyana masa adawa, to irin waɗannan kuma ku bayyana musu adawa, ku barranta da gare su. Amma waɗanda ba su bayyana adawa da addini ba, su koro ku da gidajen ku ba, to an tabarruhum, an yadda ku yi musu alheri, wa tuqsitu ilaihim, ku yi musu adalci. Inna Allah yuhibbul muqsitin, hakika Allah na son masu adalci. Akwai lokacin da wannan matar Sayyidina Abubakar wadda ya rabu da ita bayan Allah ya raba auren musulmi da kafirai a Hudaybiya, Qutaila, wadda ita ce mahaifiyar Abdullahi, matar Sayyidina Umar ce Qutaila, ba ita uwa Abdullahi dan Umar ƙwarai kuwa. A'a, ita Abdullahi da uwar Abdullahi dan Abubakar, haka ne. Ummu Ruman ita amma mahaifiyar Aisha. To Ummu Ruman da wannan ayat ko da wannan ayat ta ta musulunta. Qutaila bata musulunta ba sai Sayyidina Abubakar ya sake ta. Za mu zo ga wannan magana, za mu kawo bayanin Ibn Kasir akai. Dan ba ita kadai aka saki ba a lokacin, akwai wasu matan da dama. To a wannan lokaci sai Qutaila ta zo ziyara Madina. Ta zo ta gana na Aisha. Ta ce tana son ta ga ‘yar uwarta Asma'u. Asma'u sai ta ce ba za ta saukar gidanta ba. Ta ce kuma ba za ta yi magana da ita ba sai manzo Allah ya izini. Aisha ta zo ta isku manzo Allah ta ce Qutaila ta zo mahaifiyar Asma'u, yayata. Kuma Asma'u ta ce ba ta saukar da ita, ba ta magana da ita sai kai izini. To sai Allah ya saukar da wannan, ya ce to can da aka ce ku barranta ba haka ake nufi. Ba na nufin ba magana, ba ba da abinci, ba saukar da bako. Mahaifiyar ma ba shi ake nufi. Ta ga wato sai da aka caza su sosai sannan aka fara rage musu kaifi. Akwai lokacin da an fi so a ɗau caji ɗin, to sai a rage kaifin kuma a lura da su ba ka kuce gona da riba, haka ke nufi. Allah ya ce to la yanhakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid din Otela ya bata ɗau makami ta yaƙi addini. Iyaka da musulunci abba ta yi ba ta koma wata gefe. Walam yukhrijukum min diyarikum, bai ta koro ku da gidajenku. An tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Innama yanhaakum Allahu anil ladina qatalukum fid dini. Waɗanda Allah ya hane ku da ku hulɗa da su, su da waɗanda suka yaƙe ku cikin addini. Wa zaharu ala ikhrajikum ko? Wa akhrajukum min diyarikum, suka koro ku daga cikin gidajenku. Wa zaharu ala ikhrajikum, kuma suka riƙa bayyanar da korarku da suke yi. An tawallahum. Su waɗannan wa zaharu ala ikhrajikum suka taimaki wasu akan korarku. Wato banda su sun kore ku kuma suka ci gaba da taimakon maƙiyanku akan ku. Sai Allah ya ce an tawallahum, wannan ba a yadda ku nuna musu ƙauna ko so ko taimako. Kuma ya tawallahum
فأولئك هم الظالمون.
Kuma ya tawalla
ومن تولهم فأولئك هم الظالمون.
Kuma ya tawallahum fa ulaika humuz zalimun. Wanda bai jibince su to waɗannan su ne azzalumai. Don haka jibinta a nan tana nufin taimako, tana nufin soyayya, tana nufin sirrantawa da sauransu. To shine ba a yadda ku yi da su. Ga inda Ibn Kasir yake maganan waɗannan da ya ce ana عن المسور ومروان بن الحكم أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما عاهد كفار قريش يوم الحديبية جاءه نسوة مؤمنات. To wannan ba mu kai ayar da za mu karanta ce can gaba. Kuma daga nan ne zai kawo inna ma hakama Allah bainahum bidhalika la ajli ma kana bainahum bainahum min al-ahdi. Wa qala Zuhri talaqa Umar yawma idhin Qariba bint Abi Umayya ibn al-Mughira fatazawwajaha Muawiya Umm Kulthum ila akhirih. Wannan duka sai gobe za mu karanta shi idan mun shiga cikin tafsirin wannan aya ta imtihanin mata wadda ta sauka a yaƙin Hudaybiya. Bidan mu karanta daidai. Alaikum salam. Eh. Bisa Qur'ani ka taka ka biyo? Subhanallah. Eh, to wannan Malam Umar yana so a yi muku wani tambayi. Da na ce ba laifi ba ne ka aji Qur'ani bisa kafet ɗin masallaci saboda tana da tsarki. Ina nufin ka aje ka karanta, ba ka aje ka tafiyar ka ba. Yayi tambaye cewa ko da yake shigowa wani ya karanta Qur'ani ya bar shi nan kaɗai rage ya taka shi. Ba zan wulaƙanta Qur'ani, wannan bai halarta. Zaka ba shi muke nufi ba. Abinda muke nufi ka ɗauko Qur'anin ka aza bisa kafet ka karanta. Ba ka aza ka tafiyar ka wani ya zo ya taka. Kun fahimce ni? To Allah ya mana muwafaka. Abinda makaranta daidai Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Dan mun kuskure ko tutubi harshe Allah ya mana afa da gafara. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.